أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gabatar da karatun wannan littafi mai albarka da ake cewa Hidayatul Murid ila riwayati Abi Sa'id. Wato wannan littafi na Hidayatul Murid littafi ne wanda ke karantar da zallar riwayar Warshu, Warshun annafi'a. Warshu yana daga cikin marwaita na Alkur'ani mai girma, daga cikin marwaita guda 20, kuma shine marwaici ɗaya daga cikin marwaitan Imamu Nafi'a, tare da shi da Kalun. To amma wannan littafi na Hidayatul Murid yana karantar da ita tsantsar riwayar Warshu baki ɗayanta, wanda a Sheikh Aliyu Muhammad Abdabba wato ya wallafa a cikin waƙa. An fahimci wannan ko? A yau ranar Alhamis, wanda yake 15 ga watan Jimada Akhir, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da wato 21 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta Annabi Isa akan kaddarawa shekara 2019. A yau insha Allah za mu fara wannan littafi da muka ce Hidayatul Murid ila riwayat Abi Sa'id. Shi Abi Sa'id shine wato Imam Warshin da muke magana a kansa. Na'am. A Sheikh Ali Muhammad Ad-Dabba ya fara da waƙar tasa, ya fara da muqaddima. Sai mu fara al-muqaddima. Bada'tu bi bismillahi walhamdi sa'ila salatan wa tasliman ala ashrafil mala. Yace bada'tu bi bismillah, bada'tu nazmi bi bismillah. To saboda ta'arifin an riga an san waƙa ce yake shiryawa, sai aka yi hasfin nazmi saboda lura waƙa ko? Ma'ana bada'tu nazmi bi bismillah, ina fara wannan waƙa tawa da sunan Allah mai girma da waƙa. Bayan haka walhamdi, sai kuma godiya ga Allah ta biyo baya. Abin da da walhamdi shine walhamdulillahi rabbil alamin. Misali ya gode ma Allah kenan, kamar da Allah ya fara da cewa na ga ma annabi, in za ka fara magana ga mutane, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. To sai ya ce walhamdi, kuma ina farawa bayan bismillah, to ina ci gaba da gode ma Allah subhanahu wataala. Sa'ilan, kuma ina mai roƙo, ina mai addu'a cewa salatan, ya Allah ka daɗa yin salati, wa tasliman, da kuma tsira da aminci su tabbata ala ashrafil mala, akan mafifici mafi ɗaukaka talikai baki ɗaya. Muhammadin alhadi. Wane ne mafi ɗaukaka talikai din? Shine Annabi Muhammad alhadi, wanda yake mai shiryawa zuwa ga tafarki na gaskiya, al'amin, kuma amintacce, wa alihi, kuma tsira da amincin Allah su tabbata akan alayen gidansa, wato ahli baitihi, mutanen gidansa, wa ashabihi, kuma tsira da amincin nan su tabbata akan sahabbansa, wa tabi'ina, da kuma mabiya gare su, wa man tala, da kuma waɗanda suka biyo bayansu. Ma'ana tabi'ina, tabi'i tabi'ina, tabi'i tabi'i tabi'ina ila yawmina hadha, ko har zuwa wannan rana tamu da muke a ciki. Yace wa ba'du fa hadha an-nazmu fihi dhakartuma yukhalifu warshun fihi hafsan fahasila. Yace wa ba'd, bayan haka, wato bayan yin bismillah da gode ma Allah da kuma yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma roƙa masa salati, sai ya ce wa ba'd, bayan haka, fa hadha an-nazmu, wannan waƙa tawa, fihi, a cikin ita waƙar, zakartu ma yukhalifu warshun, a cikin ta ita waƙar na ambaci kawai inda Imamu Warshu ya samu saɓani Hafsan da Imamu Hafsu fihi, har yanzu a cikin waƙar, ko kuma ka ce fihi a cikin ayoyin Alƙur'ani. Na farko ya zama fihi a cikin waƙar, fihi na biyu ya zama a cikin Alƙur'ani, kuma yana zama duk lamirin zama na waƙar ne baki ɗaya. To don haka sai ce wa ba'ad, bayan haka, fa hadha nazmu, wannan waƙa tawa, zakartu fihi, na ambata a cikinta, ma yukhalifu warshun, abin da Imamu Warshu yayi saɓani da Hafsan, Imamu Hafsu, fihi, a cikin Alkur'ani ko a cikin waƙar.
Fahassala, don haka kai ma ka nemi cimma burinka na sanin wannan waƙa domin ya zama kai ma ka rabauta da wannan ruwaya ta Imam Warsh. Wa dhalika mimma kana fil hirz waridan wa as'alu rabbi an yuwaffiqani ala. Yace wa dhalika, wannan kuwa waƙar da na shirya tawa a cikin Hidayatul Murid, sai ya ce mimma kana fil hirzi waridan, na shirya ta ne daidai da abin da ya cizgo a cikin wato littafin da ake kira Hirzul Amani wa Wajhu Tahani. Wato wannan littafi shine aka ce ma al-mashhur bi Shatibiyya, wanda ya shahara da suna Ash-Shatibiyya na Imam Ahmad Ar-Ru'aini. To wannan littafi na Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, idan mutum ya karance shi to zai ga cewa lalle wannan malami daga cikin waƙoƙin wancan littafin ne yayi iktibasi, ma'ana ya ta ɗebowa, ya ta ɗebowa, ya iktibasin waƙarsa, wasu su yi daidai da abin da ke cikin Hirzul Ma'ani, wasu kuma ya ɗan ƙirƙiro su su yi daidai na ita wancan waƙar dai. A taƙaice a can ne ya ɗebo wannan riwaya ta Imam Warshu ta Shatibiyya. Na'am. Ya ce wa as'alu rabbi, kuma ina roƙon Allah Ubangiji na, wa as'alu rabbi allazi ala, ina roƙon Allah Ubangiji na wanda ya zama maɗaukaki, wanda ya ɗaukaka. Sai aka shahi allazi ala, wanda ya ɗaukaka, ya zama maɗaukaki, an yi wa fiqani, da ya datar da ni da abin da nake nema a cikin wannan littafi, da gamsar da 'yan uwa game da wannan riwaya ta Imam Warsh. Allah sa mu dace.